Ma na faɗa, falle ɗaya a Kano, falle ɗaya gwamnatin APC za ta yi a ƙarƙashin Abba, falle ɗaya za ta da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Za kuma mu gaya mutane kada su zaɓi APC. Za mu gine iyalinta, za mu fito mu faɗa magoya bayan mu, duk wanda Kwankwaso ya tsayar shi za mu ci. To Abba ba ɗan siyasa ba ne, Abba ɗan riƙe jakar Kwankwaso ne, kuma Kwankwaso bai nuna masa siyasa ba. Ai bilis ya samu, domin ba shi aka zaɓa ba, Kwankwaso aka zaɓa. Kullum na faɗa duniya, siyasar jihar Kano za ta canza, kuma na tabbata za ta canza. Duk kuma mai hankali, mai tunani, wannan i kware a kan siyasa ya san siyasar za ta canza. Babu shakka wannan kalankuwa da Rabiu Musa Kwankwaso i, watan sako ne ya aika ga wanda suke da ƙaramin tunani. Kuma na tabbata, ina gaya maka gaskiya, ina gaya duniya gaskiya, Rabiu Musa Kwankwaso shine zakin siyasa a jihar Kano kuma a arewacin Najeriya. Babu shakka wanda nake faɗi nake cewa ya kafa gwamnoni biyu, ya kafa Ganduje, ya kafa Abba, kuma na tabbata yanzu zai sake kafa na uku. Abin da za mu ce masa kawai, ya jure da dukkan abin da zai zo masa don ya tabbatar da haƙƙin talakawa, don ya tabbatar da shi ƙwararren ɗan siyasa ne, kai ya ji tsoro, kai ya ji shakka. Kuma ina tabbatar maka, duk ƙasar da a duniya take siyasa babu 'yan adawa, to ina tabbatar maka mulkin soja ne, ba siyasa ba ce. Duk siyasa tana tafiya da adawa, kuma wannan duk bai jura adawa ba to matsoraci ne a cikin siyasa. In ka yi gaskiya, babu abin da ya shafe ka da ɗan adawa, ba abin da zai rage maka. Idan kuma ka aikata mutane rashin daidai, to nan ne kake jin tsoron adawa.
Kwamanda, kamar ka ce wannan saƙo ne ya aika wa wasu mutane, kamar ka faɗi abin a dunkule, ko za ka fasa wa mutane wannan wanda irin saƙo ne don su gane?
Saƙo ne na cewa ina nan, kuma Allah ina tare da shi, kuma siyasa tana tare da shi, kuma al'ummar ƙasa da jihar Kano suna tare da shi. Wannan shine saƙon. Kuma dukkan wanda bai yarda da wannan ba, to zai ji tsoron wannan kalankuwar da Kwankwaso ya fito. Ina tabbatar maka cewa gwamna na uku Kwankwaso kamar ya yi shi ya gama, ba ma irin baran wannan muka gani fuskokinsu 'yan siyasa ne, kuma galibinsu za su haɗa ADC ne. To don haka ADC, idan APC ta wasa, ADC za ta ba ta ruwa na ban mamaki kamar yadda APC ta ba da ruwa a lokacin Buhari 2025. To ina gaya maka gaskiya, za a ba ta ruwa, saboda al'umma ana yin demokuraɗiyya ne don ci gaba, don kare mutuncin al'umma, don kare mutuncin addininsu, da kare mutuncin dukiyarsu, da kare mutuncin rayuwarsu.
Amma kwamanda, kamar kalamanka suna ƙoƙarin nuna cewar kana a marawa Kwankwaso baya. Ba ka ganin cewar za a kalle ka a matsayin ɗan APC amma wanda za ka yi ta kamar iyalinta?
Ba wai marawa Kwankwaso ba bane. In gaskiya ta zo, sunanta gaskiya, babu wannan isa ya rufe ta. Mu mun iya siyasa ne irin ta iyayenmu da muka gada ne ku, gaskiya da gaskiya, ba ƙarya ba yaudara. Amma ina tabbatar maka a Kano gwamna za mu canza gwamna da ƙarfin ikon Allah, kuma gini za mu iyalinta. Ina tabbatar maka ba za mu yi Abba a cikin siyasar jihar Kano ba, domin ban mu ga abin da wa al'ummar jihar Kano ba. Bai raba mu da wahalar ruwa ba, bai raba mu da lalacewar ilimi ba, bai raba mu da lalacewar asibiti babu magani, duk ƙarya ne da zancen wofi. To wannan ita ce ta sa za mu gina iyalinta, za mu fito mu faɗa magoya bayan mu, duk wanda Kwankwaso ya tsayar shi za mu ci. Gine iyalinta, in ya so a sama mu yi 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar sanatoci da kuma Baba Tinubu.
Amma ba ka ganin cewar akwai wahala a ce an kada Injiniya Abba Kabir Yusuf, ganin yadda ake ta ɓarje tituna, ana ta gyaran su a ɓangaren makarantu, sannan ga ƙoƙarin samar da ruwan sha? Ita kanta a jam'iyyar ADC da kake magana akwai maganar rigingimu a cikinta?
Bari in gaya ma gaskiya, ai babu tallan turmi a jihar Kano irin tallan wannan ya ɗauko tallan Abba. Kuma ina tabbatar maka wa inda nake faɗi zai gamu da ƙalubale a cikin jama'iyyar ma ta APC din. Yanzu mun san irin zaman da ake yi da wannan izo da su da waɗanda isamu yan halak ɗin APC din. Don haka labari zai sha bamban, kuma mutane za su yi mamaki. Ai duk wannan ya ɗauko tallan Abba a siyasa, ai shine ya ɗauko tallan turmi. Amma dan ka ɗauko tallan ɗan takarar Kwankwaso, ai ba magana turmi, in gaya maka gaskiya.
Amma ba ka ganin irin dubunnan mutanen da aka tara a masarautar Gaya, wanda hakan yake nuna cewar Abba ya yi kafuwar da zai wahala ba wai Kwankwaso ba ma wani ya iya kada shi?
To ai Abba ba ɗan siyasa ba ne, Abba ɗan riƙe jakar Kwankwasa ne, kuma Kwankwasa bai nuna masa siyasa ba. Ai bilis ya samu, domin ba shi aka zaɓa ba, Kwankwasa aka zaɓa. Don haka yau ma Kwankwason za a zaɓa. Amma ka ce wai Abba, Abba ai ba ƙwararren ɗan siyasa ba ne, kuma wayin da ya tara wannan taro a gaya, kai ka san irin taro irin na siyasa yadda ake tara mutane, ba sai an gaya maka ba a matsayin ka na ɗan jarida.
To amma kwamanda, ya kake ganin wannan haɗuwa da shi Kwankwasa yake yi da manya-manyan, ko in ce gaggan 'yan siyasa, ganin cewar dukkanin jam'iyyun da ake so a yi haɗakar da su akwai rigingimu a cikinsu? Idan ka ɗauki NNPP akwai rigima a cikinta, ita kanta ADC akwai rigima a cikinta, sannan an ka ɗauki ita kanta PDP akwai rigima a cikinta. Kana ganin hakan zai iya haifar da wani ɗa mai ido ko kuwa?
Rigima don tana da gwamnati ne, amma ba na haka ba, rigimar da take cikin APC ai ba ta cikin waɗannan jama'iyyun. Akwai rigima, abin da yasa ne kawai saboda ita take da gwamnati, za a yi maka barazana in baka ba abin da kake so ba, ba za a baka takarar dan majalisar jiha ba, ba za a baka takarar sanata ba, ba za a baka takarar dan majalisar tarayya ba. Amma rigimar da take cikin APC ko a nan jihar Kano, babu wanda zai iya kashe wannan rigimar ta APC. Wannan gida gidan wallahi sai ya cinye Abba a siyasa da yadda Allah subhanahu wataala.
Amma jam'iyyar ku ce fa APC nan, wani zai ce kwamanda ku shiga mana ku haɗa kanku ku ɗinke wannan barakar.
A'a, ni ba na haɗa kai da abin da yake ba gaskiya ba, ba na haɗa kai da abin da ba don talakawa za a yi shi ba, don son zuciya za a yi shi. Ni kuma ba na daga cikin ɗan siyasa da yake da son zuciya. Wannan shine bambanci na da sauran 'yan siyasa.
Wani zai ce ga irin su mai gidanka shi Barau, ga kuma irin su Nuhu Ribadu. Wani zai ce ka kalli maslahar su mana, ka zo ku mara wa Abba baya.
To ai ba don maslahar tasu ba ma da APC da tuni na fita, amma maslahar su Barau din da maslahar mai girma Nuhu Riba da DSS, wannan shugaban kasa shawara akan tsaro NSA, ai darajar sama ake ci. Ba da haka ba mu ka san mu fa NPRP fa ba a mana kama karya, ba a mana dole, kuma kuɗi baya sayan mu a siyasa. Dan haka ni ina so in gaya maka, na faɗa na sake faɗa, har abada ba zan ba Abba goyon baya dan ya zama gwamna ba. Kuma muna roƙon Allah, Allah sai ya karɓi wannan kujera ta Abba, sai an canza gwamnati a jihar Kano, gwamnatin da za ta ba mutane ruwan sha, gwamnatin da za ta ba 'ya'yan talakawa ilimi, gwamnatin da za ta ba 'ya'yan talakawa magunguna a asibiti. Wannan shine ni aƙidata, kuma ba zan sauka daga kai ba.
To daga ƙarshe, kamar kwamanda me zai ce kan wata sabuwar kalma da ta fito a jihar Kano wadda ake cewar falle ɗaya? Ba a jiyo kwamanda ya yi sharhi kan wannan ba.
Ni ma na faɗa, falle ɗaya a Kano, falle ɗaya gwamnatin APC za ta yi a ƙarƙashin Abba, falle ɗaya za ta da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Za kuma mu gaya mutane kada su zaɓi APC, a zaɓi jama'iyyar da za ta zo ta kawo wa mutane gudunmawa a cikin rayuwarsu da iliminsu da tarbiyyar 'ya'yansu.